بالله من الشيطان الرجيم.
Idan za ka kai wannan dina da ke wani labari, kila da an jima da za a iya ce maka na mutu. Wannan ba abun mamaki ba ne. Idan an ajalin ka yi wallahi sai ka tafi. Allah ka sa mu cika da imani. Da ka ya ku ɗan uwa, mu tsaya mu aiki, mu abin da ya kamata mu iya yi kafin wato mutuwar mu ta zo. Allah ka sa mu cika da imani. Da ka ya kai mumini, ya kai mumini, lalle ka dage da lazantar shari'a ta addinin musulunci a fili da ɓoye, ana ganin ka ko ba a ganin ka, ya ɗaya da ka kama addinin musulunci. Sannan kuma ka kiyaye zuciyarka da ambatan Allah, kar ka yi ka manta wato ambatan Allah, da kuma hidima da wanda suke wanda ba su da shi, wanda ya baka iko ka tallafa musu, da kuma abota wato buƙata shi ma ka taimaka musu. Sannan ka gaggawa ko da lokaci ka zamanto wato gaskiyar masu aiki wanda ke nagari, wanda aiki nagari ba tare da kayi kasala ba, ka nuna ka gaji ko kuma ka kosa ba. Duk aikin alkhairi ba a kosawa da shi. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwar mu dinga aikata aikin alkhairi. To da kai ba mu sani cewa su ɗan duniya kullum ayyukansu duniya suke nema, shi ko wanda ɗan lahira ne kullum lahira suke ce yake nema. To da ka zamanto wato ɗan lahira ba ɗan gidan wato duniya ba. Allah ya sa mu zama ma'abota lahira kuma cikakkun masu imani. Allah yana cewa hakika waɗanda suke yada albasha suke faɗarta bacin an riga an aikata wani abu, an ji an sha ɓoye, sai mutum da faɗa ya ba da labari ibn ya yaɗa, na yi kaza, na yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ko ta ina ne kake faɗa, ko da baki, ko ta hanyar wato waya ne, ko ta wani ɓangare, ko ta wace hanya kada kake yi yaɗawa. To Ubangiji Allah baya son wannan abubuwa. In an aikata aiki mara kyau, shi da bakin ka yi musu addu'a, Allah ka shirya su baki ɗaya. Sai dai za a ga mutum a cikin kai kaza mai kaza, Allah zai ba shi kaza. Amma ka zo ka zauna ka ta ba da labari, wani kaza, wani ya kaza, wancan ce kaza, ya ta ba da labari irin albasha, Allah baya son wannan abubuwa. To da ka duk wanda yake aikata irin wannan abubuwa a nan gidan duniya, a cikin wanda suka ba da gaskiya a wani albashan ma ba aikata ta aka yi, a'a, an ga mutum mutumin kirki ne, a'a, sai an ɓata shi, an ci an ɗora wani laifi da dole mutane su san da laifin da ya aikata da aka ce ya aikata. Allah ka kiyashe mu. To me wannan Allah ya ce ya sani, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirati, sai azaba da daɗi mai zafi a nan gidan duniya da lahira. Allah ka kiyashe mu. Allah fa ya sani amma kuma ku sani ba. To da haka a zo a cikin hadisi wanda yake mai isnadi, cikakken isnadi, manzo Allah yana cewa wanda ya ga wata al'aura, shine wani laifi wanda aka aikata shi, wannan laifin nan wato an saba wa Allah, ba na saba masa, ba a so a dinga yaɗawa. To da kana faɗa, wani kusa je ya kwaikwaya, shi ma je ya kwaikwaya, kamar da ake halin yanzu, da an ce an yi kaza a ƙasar waje, wallahi suka ɗan Najeriya wani sai ya je ya aikata wannan, suka an ama labari ya aka yi sani, an taɓa ba da labarin irin wannan, shi ma wani ya aikata kuma ya je ya aikata shi. Allah ka kiyashe mu. To wanda ya kiyaye al'auran mutane kuma ya kiyaye wannan abubuwa, saboda haka Allah ya taimaka masa. A hadisi ya zo da yawa a cikin wannan abubuwa. Sannan wannan hadisi da na faɗa yanzu, shi ma abin da yake cewa duk mutumin da ya ga wato wani abun al'aura da wani ya aikata shi mara kyau, kuma sannan ya ji kunya wato ma ya ma faɗa, lalle wannan da lada wanda yake mai girma. Sannan kuma akwai wanda ga su kuma al'aura ce, amma binne 'ya'ya mata suke yi da rayukansu. So a zamanin da can ana binne irin ɗan haifa mace, sai a tura rami a binne ta da ranta, tana kuka tana kallon mahaifin, haka ya tarbi ta wasu tsoron kar ta ja masa magana. Allah ya kiyaye. Wanda ya aikata irin wannan, so da aka binne, ka tono ta, ka taimaka mata, Allah zai baka lada kyakkyawa. So da haka duk wanda ya kuma ga al'aura ta musulmi kuma ya ɓoye ta, bai dinga bayyana ta ba tsakanin mutane, ya ɓoye ta, Allah zai ba shi lada kamar mutumin da ya ciro ita kanta wannan mace wacce aka tona rami aka binne ta da ranta baki ɗaya. Allah zai baka lada saboda wannan. Yan uwa, a lokacin jahiliya ana aikata irin wannan abubuwa, wanda har ta kai wani mutum daga cikin wato mutane kafin ya musulunta, zuciyar ta karkata gurin wata baiwa Allah, kuma baban ta bai ta je binne ta. To wata rana an zo ana irin wannan zama na sasantawa tsakanin wato wasu kabilu da suke yawan rigingimu. To da haka wannan mutumin ya tafi gurin mahaifinta a da ya zo ya keta shi. To in banda Ubangiji Allah ya sa wannan mahaifin wato yana da girma a gurin mutanensa, da wannan ya yi masa kaca-kaca wato a cikin harkar wato lamarinsa. Allah ka kiyashe mu baki ɗaya. To da ya kasance shi mutum ne mai kyauta, don haka da ya ko mai haƙuri da ya zai masa abubuwan nan, to da haka mutane ba su bar shi sun taɓa ya taɓa shi ba. Me yasa? Saboda abin da ya aikata wanda yake mara kyau, amma daga baya ya tuba ya daina. So da abin da ake yi a nan gurin wani hadisi a dunkule yana nuna cewa idan.
Idan ka ga abu mara kyau, to in ma baka faɗa ba, to kuma kar ka je kuma ka dinga wato aikata shi ko kana yin yaɗa wa mutane wanda za a koyar da wani wannan aiki. Allah ka kiyashe mu. Kuma shi wannan bawan Allah ya kasance ya ce an haifar mu shi kuma ƴaƴaye mata wajen guda takwas. Ya ce haka dinga kakka da dinga binne su, sai da da mata ɗaya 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 guda takwas a cikin wato a kabari haka kullum ba su mutu ba, haka ake binne su a haka. Musulunci ne sai ya haramta wannan. Shi sai ya taɓa da musulunci za a je lahira, Allah zai tara mu baki ɗaya a tambaye su bi ayi dambin qutilat, me suka yi ku kashe su, su kansa mata. Dan Allah ya baka mace to da ne ka binne ta, me suke muku? Mutum zai bayani a gaban Allah. Da ya faɗi wannan a gaban manzon Allah, ya ce na yi nadama abin da aikata ya Rasulullahi. Ya faɗa manzon Allah, annabi ya ce to fansar ka shine ka je ka yanta baiwa guda ɗaya akan kowace ga takwas ɗin nan, ya ɗan kaɗa bayi takwas kenan zai yanta. Ya ce ya Rasulullahi, ba ni da bayi, amma ni ina da wato shanu da ai raƙuma. Annabi ya ce ya je kowace wato dukkanin su, ya ce idan kana so ka je ka yi wato kowace wato mace a ciki ka je ka ba da wato abu da kake so na daga wannan raƙuma. Da mutumin da ya tafi sai da ya ba da raƙuma 100 akan fasar idan ƴaƴan nasu ba takwas mata da ya riga ya je birni. Wanda ka shi sa abin Allah da kansa yake cewa na faɗa a baya a lahira da kuma Allah ya ce su wa idan lam yakun su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Dan muna al'amari wanda yake mara kyau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kamanta wato lada da wanda ya sitarce wato al'aura ta musulmi, mun ji shi a baya. Sannan kuma ya mana cewa kar mutum ya leƙe-leƙe zuwa ka ta bibiyar mutum wasu sai ka gano me yake aikata wanda yake mara kyau. Wanda wannan halin da muna ga da shi a wannan ciki haka muke, haka mutum yana shi kullum abin da yake nufi na wane wani laifi na yake kawai shi bibiya ma yake ne aka yi me ya faru ana biya mai sai tafi ya je gaba ai an yi kaza, duk abin da kan alkhairi ya sa kafa ya riga ya binne ya rufe. To wannan haramun ne, musulunci baya son irin wannan. Idan mutum yana kirari kuma shi mai son al'ummar manzon Allah ne, kuma shi mai son aiki da wato a sunnar Manzon Allah ne ko alqur'ani mai girma, amma shi ne mai irin wannan abubuwan yana bi yana bi rada kuma duk kaga kai shi ka masa naci guda ɗaya, to kuma kowa sai ya ji labari. Allah ya kiyaye. To da ya kamata mu dinga lura da abubuwa baki ɗaya. To da ɗan uwa, wannan abubuwa da manzon Allah yake gaya mana wajibi ne lalle mu dinga wato aiki da shi, kuma muna bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama irin ƙauna da yake mana da san da yake mana shine yasa yake fitar da mu akan wannan abubuwa, yake fitar da su da mu mai amfani da su a cikin harkar rayukan mu baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi akan irin wannan abubuwa na yaɗa sirri na kuma na yaɗa alfasha wanda yake na jama'a baki ɗaya. Wanda in ka yaɗa alfashan nan, kai ma ba kai ne ka zai kai ma sai an yaɗa maka wata rana ko a yaɗa iyalinka. Don da aka yaɗa iyalinka kuma to za labari ya riga ya gama bazuwa, kaga an samu wato matsala. Allah ka kiyashe mu. Lalle ne wajibi ne abin da ke na alfasha mu daina yaɗa shi, mu daina kuma kwatanta mutane irin wannan abubuwa. Ɗan uwa, mu sani cewa mu yi wato mu yi ƙoƙari mu wato mu nisanci fushin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mu zamanto masu tsayawa akan dokokin Allah, mu zamanto masu tsayawa akan littafin Allah, mu zamanto masu kare aibaka mutane ko kuma ci aibaka musulmi baki ɗaya, mu zamanto wato masu gyara ba masu wasu batawa ba. Mu zamanto cewa kar mu kasance cikin mutanen da suke algus a cikin harkokin kasuwancinsu, suke algus a cikin harkokinsu na aiki ne ko yaro a karantar wasu ce ko kuma wato ilimi na duniya ko a cikin sana'o'insu. Kada mu zamanto masu yin algus a cikin wannan abu, a cikin wannan al'amura. Gishi, yan uwa, ba shi da kyau. Idan mutum yana gishi a cikin harkokinsa, to gaskiya zai zama dan wuta. Allah kuma ya kiyashe mu. Mu zama to mu'amalar mu ta zama kyakkyawar mu'amala ce. Lalle mu nisanci duk wani abubuwa da ba a so. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa shi fa addini nasiha ne. Sai muka ce liman, ga wa addini yake nasiha? Sai ya cika ce Allah manzo Allah ce su lillahi, ga Allah da littafansa da manzanninsa da kuma dukkanin wato musulmi da kuma jama'arsu baki ɗaya. Wala dan uwa musulmi, ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗaitar da mu akan masutarce dukkanin wato al'aura ta musulmi. Annabi na yana cewa ne la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawm al-qiyamati. Bawa ba zai suturce ɗan uwansa wato bawa ba a nan gidan duniya, face kai ma Ubangiji Allah sai ya suturta ka a ranar alkiyama. Allah ka sa mu dace. Wani babban mawaƙi na gaya mana cewa idan kana so wato idan shi ita an tahaya saliman.
So ka kuɓuta, ka zama to cewa baka da wata ƙazanta a tare da kai, ba ko ba a jefe ka da komai ba. To wahadaka mawqudun wa insaka sagiru wa rizqa sagiru, ka zama to cewa rabanka shi kake kallo ba rabon wani ba. In kai haka mutuncin ka lalle zai tsaro, Allah zai ma mutuncin ka. Kuma sannan harshen ka ya zama to la tatrukun bihi awratun imri'in, kar ka dinga wato faɗa al'auran wani, sai ka tozarta shi, sai ka wulaƙanta shi, sai ka ɗaga ya sama ƙauna jama'a ce ba mutum ba ne, sannan ka kai shi ƙasa, kai shi kenan kai yayi ma shi kenan an riga an gama. To ko in Allah bai wulaƙanta shi bai zaka to ka sani fa kulluka awratun wa lin nasi alsun, kai ma ba dukkanin ka al'aura ce, dukkanin ka al'aura ne. Amma me ya ce? Sai ya ce walin nasi alsun, mutane kuma suna da harasa ta tabbatar da ka kai ma Allah ka kiyashe mu. To da idan ai idan ka kai ma abin da yake gani a abin ɗinka illa aibin jama'a, to ka sani fa sunha, ka kiyaye wannan. Ka ce ya ainihin ya ainihin nas a'yuna, ya ce ya ku mun idanun mutane ku kiyaye ni, ha kake so kai ama, to ba za a yi maka wannan ba, yadda kai ma kai wannan haka za a yi maka. Wa ashiru bi ma'rufin wa sahibu tada, ya kai dan uwa ka zama to kana kyakkyawan mu'amala da mutane, sannan kuma ka yi wato afuwa ga duk wanda ya maka ta'addanci. Wa fariq walakin billati ya asanu, sannan ka rabe da abin da ba a so ka dinga aibata mutane da shi, ka zama kuma za ka yi ka zama to wato akan wato kyakkyawa a kyakkyawan abu. Allah ka samu dace baki ɗaya, Allah ka kiyaye harsunan mu kan mu dinga aikata abin da yake mara kyau. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah Ubangiji na roƙonka dukkanin bukatun mu Allah ka biya mana. Wannan masifu da suke damun mu a duniya Allah ka yaye mana su. Halin da muke ciki Ubangiji Allah ka sani, Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah ba mu da kowa, Allah sai kai, kai muke roƙa ya Ubangiji, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah bayan mu Allah ka shirya mana su, samarin mu Allah ka shirya mana su. Ubangiji Allah muna roƙonka dukkan gurin sana'o'in mu Allah ƙara sanya mana albarka, karatukan mu Allah ƙara sanya musu albarka. Ya Allah iyayen mu bayan mu suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu, in ta musu Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu abin da yake damun su, kowa da nan da wata ke damun su Allah ka ɗauke masa, Allah ka yaye mana baki ɗaya dan arzikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa an'im wa akram ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma islam wal muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma alaikum man kana fi alaika muslimin haqqu ya rabbil alamin.